Kasance tare da samun bayanan dukkanin abin da kake so dangane da duniyar dambe. Ku kasance da ɗaɗaɗan wasannin gargajiya na dambe, wasan Hausawa masu ƙayatarwa a duk inda kuke a wayoyinku na hannu ko kuma kwamfutocinku.
Papa.
Muna ta bin ku ana zai mana kuɗi ba ku tura mana data.
Kai ban san wasa banza. Wai ku nuna ku garori da ku?
Ku bari mana, yes. Don ga Messi.
Don laifin dogon Messi nan ne.
Idan aka zo wurin wannan ba kyau abin da
Kai dan uwar ku ba ce ku daina zama kan benci ba? Uwarku. Allah zan mare ku wallahi. Haka yan sanda ke da yaro kullum akan benci. Za ga wulakanci wallahi.
Kenan cikin jama'a. Muna kira Usman.
Wannan da kuke gani taron ƙungiyoyi.
Muna kira Usman daga jihar Kano.
Ali Zuma, Aminu Dan Auta.
Yanzu a cikin mana wurin wanda bai zo ba shine fiyanin ƙungiyar jihar Katsina a ƙungiyar jihar Kaduna, sai kuma Mamman Bashir Dan Liti, duka suna hanya.
Oi, ƙungiyoyin ne gaba ɗaya.
A waye da wakilin ƙungiyar Kaduna? Auta ga wannan gefe. Auta shi ne wakilin ƙungiyar Kaduna. Ka daɗe kana zagin mu, ashe saboda fiyanu kake zagin mu a TikTok. Dukkan mu da mu da su Ali Muhammad cewa kake tikarori da mu, amma ba wani abu, yanzu mun zama ɗaya. Jama'a, wannan harka da aka buɗe an yi ne saboda ci gaban harkar 'yan dambe na Najeriya gaba ɗaya da kuma gudumawa da ƙungiyar Dambe Warriors ta kawo a nan Maraba. Jama'a, za a yi dambe da ba taɓa yi ba a cikin wannan gida gobe. Saboda haka ko kai ma'aikaci ne, gobe za ka biya gate saboda ganin ci gaban wannan harka wanda aka kawo mana shi. A cikin mu na akwai DSS, akwai 'yan sanda, akwai kuma soja, wanda harka ne muke yi na gudanarwa kuma na al'adun gargajiya. Ita kadai ta rage mana a Najeriya harkar dambe. Kuma wai da kuka gani ita gaba da harkar wasa ne, Najeriya ne gaba ɗaya ta gano wurin. Saboda haka abokin da ga abokin ka, abokin ka ga abokin, wanda bai zo ba wallahi za a bashi labari. Kuma Ali Zuma da kanshi ya taho nan wurin. Saboda haka yanzu zan miƙa wa mai girma Aminu Goje, inda zai miƙa abin godiya, zai yi muku godiya, sannan a miƙa wa Ali Zuma, za su yi godiya kafin nan a ba sauran, sai a ci gaba da abin da yake.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Maza da mata, babba da yaro wanda suka halarci wannan gida mai albarka. Yayin da za mu buga wannan shahararren wasan gargajiya da muka saba buga a kowane state, yau Allah ya kawo mu Nasarawa State a gidan ciyaman na Ɓamɓarewa, Nasarawa State. To kamar yadda ainihin wannan wasa na kamfanin Dambe Warriors ya hito a Najeriya, a kowace jiha za a yi shi, da jihar da ke da gidan dambe da jihar da ba ta da gidan dambe. In Allah da a kowace jiha, in dai jiha ce, za mu je mu yi damben nan.
Idan babu gidan dambe, gwamna zai ba mu hili ko kwamishinan wasanni, dole ne a ba mu hili, a ba mu tsaro mu dambe na kamfani, tun da dambe wasanmu ne na gargajiya wanda ba mu da kamar shi yanzu a Najeriya. Kuma in Allah ya da wannan dambe da kuke gani, kamar yadda kuka san ƙwallo, ai ƙwallo ba al'ada mu bace ba, shi ma wasan wasu ƙasa ne na gargajiya, amma yanzu da shi ya gama duniya baki ɗaya. To mu ma ga muke so wannan damben namu na gargajiya ya gama duniya baki ɗaya, kamar yadda ɗan ƙwallo za ka gidan ɗan ƙwallo ya gina gida, ka zo ka ga babban gida ka ce wannan nawa, ya ce na ɗan ƙwallo ne. To haka muke so 'yan damben mu na Najeriya su ma, in Allah da ka ga wani shahararren gida a unguwa a ce na ɗan dambe ne, ko ka ga wata shahararriyar mota ta wuce a ce ɗan ƙwallo ne. To haka muke so ɗan damben Najeriya shi ma in ya shiga babban mota a ce ɗan dambe ne na Najeriya. Kuma kamar yadda za a buga wannan dambe a Nasarawa State, gidan ciyaman Bambarewa, mun ɗauko Balarabe wanda za a buga da shi, kamar yadda muka saba ɗauko 'yan ƙasashen waje nan gaba daga Algeria, nan gaba ma za mu ɗauko sauran ƙasashen kamar yadda suke zuwa. Mu in Allah da 'yan wasan mu za mu tsallaka mu je wata ƙasa a wannan dambe. Don haka muna ƙara kira ga 'yan kallo baki ɗaya, ga supporter, ga masu hannu da shuni, da wanda suke da ruwa da tsaki, da wanda suke da kusa da gwamnati, a ƙara sa mana hannu, a haɗa ƙarfe da ƙarfe, a taru a ƙara ɗinke wannan al'adar mu ta Hausa. 'Yan damben mu a yanda suka samu albashi yanzu an rage wani zafi, saboda matasa ne baki ɗaya na Najeriya, kuma daga cikinsu akwai ƙaramin ƙarfi mai ɗaukar albashi, shine ke ɗaukar naira 370,000 bayan alawusan ɗin shi na 160 a duk dambe guda. To kaga insha Allah muna ganin cewa an samu sauƙi, kuma matasan mu za su samu sauƙi. Da ana ganin ɗan dambe ko ɗan iska ne ko bai da abun yi, criminal ne. To yanzu ɗan dambe ya samu abun yi, dan ba ƙaramin albashi za ka ɗauka ba a gwamnati ka cimma albashin babban ɗan dambe, saboda babban ɗan dambe na ɗaukar naira 570,000 a duk wata bayan alawusa ɗin shi 260,000. Ka gani, alhamdulillah, a shekau ɗan dambe yanzu ya wuce duk inda aka bar shi. Don haka ina tare da Sha'ibu Soja, state chairman na Niger State, ina tare da Ali Zuma, mai gidan damben Abuja DAD, muna tare da state chairman na Katsina, muna tare da state chairman na Maraba, gashi nan kan shi, muna tare da state chairman na Zamfara, muna tare da state chairman na Kaduna. To don haka insha Allah a nan gurin da baki ɗaya ina sa ran damben Najeriya ne ya haɗu. Ga sarki na masu ƙungiyar dambe shi ma Bishop Ɗanliti, shi ma yana kan hanya insha Allah, jirgin nan ya kawo shi da fiyalo, jirgi ya kawo shi, in Allah ya za a sa mota ta je ta ɗauko shi a airport. Don haka muna ƙara kira ga 'yan kallon Najeriya baki ɗaya waɗanda suke kusa-kusa nan kewaye, wanda Allah ya ba ikon zuwa ya shigo Maraba ya kalli wannan dambe. In Allah bai baka iko ba, to ana nuna shi direct kamar yadda kake kallon ƙwallo a cikin gidan kuma za ka iya kallon shi in ka shiga ainihin Dambe Warriors. Allah ya ba mu sa'a. Ga national coordinator kuma chairman na damben Abuja, shi ma zai sa toho baki shi.
To, bismillahir rahmanir rahim. Aminu Goje mai alaba, all chairman na ƙasa, mun gode ma Allah kuma mun gode ma waɗannan mutane da na ɗauke dambe suka daraja shi, su ne Warriors. Inda waɗannan mutane ba su daraja Warriors ba, to da ɗan dambe baka san irin halin da za su shiga ba. Amma yanzu ɗan dambe, yau ɗan dambe sun samu ci gaba. Wani ɗan dambe in ka zo ka ga gida ne, na rantse da Allah yanzu aka cewa gidan ɗan dambe ne, wallahi ba ka cewa gidan ɗan dambe ne. Don haka mun gode ma Allah. Kuma wannan abin da ya taso muna da wanda an kai gidana, ana ce mana mu ɗan kidnapping ne, sai Allah ya wanke mu. Inda Allah ya wanke mu, to gidana ake son a ƙwace. Shi wannan da muka faɗa da shi wanda aka ce mai kurege, gidana ya kasan ya ƙwace, ya zo ga kwamishina poli, ya zo ga minista na Abuja don a ƙwace min gida, kuma Allah bai yarda ba.
Ba yin mutum ne ko yin Allah ne. Don hakan ga wasan da za mu yi a nan Maraba gobe, Ubangiji Allah ba mu sa'a, kuma Ubangiji Allah taimake mu, kuma Ubangiji Allah ya kama muna, kuma duk wanda ka fi dambe da hasada da bakin ciki da yaudara, Ubangiji Allah kunyata shi, kada Allah ba shi wanda ya kaso. Yau ƙwallo ta zan gama duniya, to haka dambe shi ma Allah ya kama muna ya gangame duniya. Don yadda kun ga yanzu muna yi nan Najeriya, za mu je wata ƙasa wadda ba tamu ba, haka za mu hau jirgi da waɗanga 'yan damben da kuka gani, za mu zaɓe su mu hau jirgi da su mu je wata ƙasa su wakilci Najeriya. Don haka alhamdulillahi mun gode ma Allah, mun gode ma jama'a, kuma mutanen Najeriya. Ali Zuma ya ƙara gode wa Najeriya, na ƙara gode wa Najeriya, na ƙara gode wa Najeriya da an ka kama da an ka ce mini ɗan kidnapping. Duniya ta yo kwa, 'yan Najeriya sun ka yo kwa, sun san Ali Zuma ko goro ba na ci, ko sigari ba na ci. Kuma na gode wa Allah, na yabi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Don haka ga yanzu za mu ci gaba da abin da na kawo, shine wannan damben wari a gidan Idris Ɓamɓarewa mai Nasarawa. Don haka duk abin da kun ka gani yau mun yi, to mun yi shi ne mu nuna ma mutane samfur. Gobe gobe tun ƙarfe 8 za a fara dambe, mu an ba mu tashi sai ƙarfe 2. Kakka bari a rige ka gidan Idris Ɓamɓarewa mai Nasarawa. Ubangiji Allah ya kama muna, Allah ya ba mu sa'a. Mun gode wa Allah.
To a yi haƙuri, ciyamomin suna da yawa, ba a samu damar magana ba saboda babu lokaci. A muna godiya, Shago Amadi, to haɗa mana wanda za su yi dambe na gaba. Yan dambe wanda za su yi dambe na gaba su shirya.